Bisa yadda yake a cikin wannan tsare-tsare na gabatar da rufe wannan tafsiri, za mu fara da gayyatan Arama Ibrahim Abdulrashid Zaria domin ya zo ya karanto mana kaɗan daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له ما في السماوات وما في الأرض. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له ما في السماء له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات وما في الأرض، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
Takbir. An saurari karatun Alkur'ani mai girma daga bakin Alarama Ibrahim Abdulrashid Zaria. Jama'a, ina so na yi amfani da wannan dama domin na ja hankalinmu mu samu natsuwa, domin ana karanta Alkur'ani yana da kyau mu saurara mu kuma ji bayanai da manya-manyan malamanmu za su yi mana a wannan guri. Don haka a daina hargowa, a natsu domin a amfana daga abubuwan da su karanta da mu yau. Kuma yadda na faɗa a farko cewa yau dai rufe wannan tafsiri ne, mun kuma ji zazzaƙan muryar nan ta Alaramma wadda da ita aka buɗe wannan majalisi na yau. Kuma daga yau wataƙila ba za mu ƙara jinta ba sai dai a kafafen yaɗa labarai, sai kuma baɗin Allah ya kai mu, sai kuma in wani dalili ya yi domin a zo a yi wani muhadara ko a Gombe ko kuma a wani wuri. Muna addu'a Allah saka masa da alkhairi. To, ba za mu tsawaita ba sabili da lokaci, za mu gayyaci shugaban wannan majalisa ta da'awa, wato Da'awa and Relief Organization da ke nan jihar Gombe, Dr. Muhammad Lawan, domin ya zo ya yi jawabinsa shi ma kamar yadda aka saba yakan yi jawabi mai tsayi, amma yau bisa la'akari lokaci shi ma za mu roƙe shi domin ya taƙaita. Akramakallah, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بهديه إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. A yau muna 26 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya zo daidai da 4 ga watan April 2024. Wato a wannan masallaci na ƙofar hakimin Doma da ke anguwan Jeka da Fari Gombe, a ranar da za a rufe tafsir wanda babban malaminmu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yake gabatarwa. To, kamar yadda aka sani, wannan majalisi ko wannan majalisi na tafsiri shine ya haifar da wannan majalisa ta da'awa, wanda kuma sai ya zama na yanzu ita ce take gudanar da dukkan ayyuka da ake yi wanda ya shafi wannan tafsiri da harkar da suka shafi marayu da waɗanda suka musulunta. Ayyukan da wannan majalisa take suna da yawan gaske, amma saboda takaitawa zan takaita kamar haka. Babban aikin ta dai shine da'awa, fita da'awa a kira waɗanda ba musulmi ba zuwa ga musulunci, sannan kuma idan sun musulunta a karantar da su, a kula da su ta kowane ɓangare, wajen tufatar da su da ciyar da su da lura da makarantansu duka na islamiyya da na boko, wanda ya kama daga secondary school har zuwa university, har ma gaba da digiri, wanda akwai waɗanda suna masters a ƙarƙashinmu, waɗanda kuma dukansu wanda suka musulunta ne. Sannan akwai makarantu da muke da su wanda ana gudanar da su, wanda sun shafi makarantu na islamiyya na yara da mata, da kuma makaranta ta musamman wanda ake koyar da waɗanda suka musulunta, wato da kuma marayu. Wannan makaranta wanda ake koyar da wanda suka musulunta ita ce wacce aka ƙaddamar da gidauniyarta, aka ƙaddamar da gininta a shekaran jiya, wato wanda ana ganin cewa in Allah ya so ita ne za ta zama babbar makaranta wanda za ta koyar da wanda suka musulunta, su koyar da su addini da ilimin zamani da kuma sana'a. Sannan a tsawon shekara gaba ɗaya Ana ayyuka da suka shafi jin ƙai na marayu da marasa wato ƙarfi, waɗanda sukan zo su wato cikin gari, da sukan zo gari domin a taimaka musu, musamman idan sun zo su ofishinmu na da'awa, wanda ya shafi wato marasa ƙarfi, matafiya, waɗanda suka samu matsala, marasa lafiya, da wasu wanda za a ce auren dole ta taso daga wani gari zuwa wani gari zuwa nan Gombe, dukkansu muna kula da su hanyar jin ƙai. Ko wani abu da ya shafi waɗanda suke ‘yan uwa, wani bala'i ya sadu da su, wanda ya shafi gobara ko ya shafi rushewan gini da makamantansu, muna taimaka musu daidai gwargwado. To sai waɗanda suka musulunta a cikin wannan wata na Ramadan. Alhamdulillah, wannan wata na Ramadan daga farkon tafsiri har zuwa jiya an samu mata da suka musulunta su 27. An samu maza yanzu ma ko? Na'am, to yanzu ma an samu ɗaya. Sun zama 28 kenan, maza kuma 13. In an haɗa jimlansu ya ba da 41. Sannan daga Shawwal, wato bayan Ramadan na bara har zuwa Sha'aban, wato waɗanda suka musulunta maza an samu 52, mata kuma an samu 81 wanda suka musulunta. Idan an haɗa jimilla an samu 139. Sannan jimillan waɗanda suka musulunta maza da mata daga wancan shekaran har an haɗa da wanda suka musulunta a Ramadan ɗin nan, an samu wato maza 65, mata 109, wanda jimilla ya ba da 174. Su waɗannan da suka musulunta, wasunsu suna tare da iyalansu, wasu an yi musu aure, wasu kuma suna tare da mu ana kula da su. Waɗanda muke kula da su suna ƙarƙashin kulawarmu mata, muna da 'yan mata da zaurawa 80 ana kula da su. Sannan akwai maza su 10, wanda jimilla ya zama su 90. Adadin waɗanda suka samu kayan sallah da abincin Ramadan wanda aka raba a wannan wata, an samu mata 82, maza 25. Sannan marayu da aka taimakawa da abinci da kayan sallah, an taimakawa marayu 500. Sannan marasa ƙarfi da aka taimakawa da abinci, an samu mutane 150. Sannan akwai gagarumin taimako da aka yi wa marasa ƙarfi da marayu da kowa da dai al'umma mai yawa, shine wato taimako da aka samu daga Dangote Foundation. Alhamdulillah, kowa ya ji malam ya yi bayani. Dangote, Alhaji Aliko Dangote ya kawo abun nan buhun shinkafa 10 kg 25,000, wanda aka zo suka zo ƙarƙashin malam, aka zo a ƙarƙashin Hizba na Gombe, aka raba wannan kayan abinci. An raba su ga duk mutanen da suka cancanta, wanda ya shafi gidajen marayu, ya shafi marasa ƙarfi, ya shafi ƙungiyoyi na addini, ya shafi masallatai, ba wanda ba ba su ba, ya shafi ƙungiyoyi, hatta ƙungiyoyi na Kiristoci su ma an ba su, tunda wannan taimako ne na abinci. Akan wannan muna miƙa godiya ga shi Aliko Dangote a wannan taimako da ya yi. Al'umma da dama sun yi farin ciki, sun yi murna sosai a bisa samun wannan shinkafa da suka yi. Masara ma ta gagari yau yau mutane, ballantana a ce shinkafa an baka ita kyauta, kuma shinkafa mai kyau, ba daga buhu sai tukunya kawai. To muna masa godiya, Allah ya saka masa alkhairi. Sannan zan yi amfani da wannan dama in ba da haƙuri ga ƙungiyoyi da al'umma da dama da suke ta mun waya, ana ta waya, ban samu ba, ban samu ba. To su yi haƙuri, abun ne ba za a iya ma kowa ba. Wanda suka samu sun samu, da samu ba, abun ne bai zo ta kansu ba, sai dai su yi haƙuri. Sannan kuma muna ƙara buƙata ga shi Alhaji Aliko Dangote, wannan taimako a ci gaba da yinsa. Mutane sun ji daɗinsa kuma suna masa addu'a na alkhairi. Sannan a cikin waɗanda muke da su a tsawon shekaran gaba ɗaya, wato waɗanda suka musulunta mata, an aurar da 15 ne kacal. Kuma wannan lamba ta zo daidai da kamar da na karanta a bara. Bara ma 15 aka aurar, bana ma 15 aka aurar, amma gashi bana mun ce muna da su su 80. To saboda haka ya kamata a ce zuwa iwar haka baɗi Ya zama ta 80 ɗin nan sun ƙare, ba wanda su ƙara da su kuma sai mu, domin yana daga cikin matsalolin suna musulunta amma kuma ba cika shigowa ba. To sai batun sulhu, akwai kwamitinmu wanda yake na sulhu, alhamdulillah yana sulhu, an fara shi yana sulhu tsakanin su waɗannan 'ya'yanmu wanda suka musulunta tsakaninsu da mazajensu, domin ana samun matsala musamman ita bata san musulunci sosai ba, ta auri wannan da kuma kila a samu ɗan matsala, to sai ana sulhu tsakaninsu. Daga nan sulhun sai dinga yaɗuwa har daga gari daga gari ana zuwa sulhu ɗin nan. Wasu daga nan suka yi takanas Kano, mata da sauran su har Kano su malam malam ce su dawo Gombe akwai kwamitin sulhu. To wannan sulhu akan yi shi tsakanin waɗanda suka musulunta da mazajensu, matsalar ta shafi a 'yan uwa, matsala tsakanin mambobin da'awa, maimakon a ce a je kotu ko a je polis sai a zo kwamitin sulhu. Sannan matsala tsakanin makwabta, matsalar da ya shafi gado, rabon gado, da matsalar marayu wajen dannewa marayu haƙƙi. Muna da alƙalai da lauyoyi, in an dannewa maraya haƙƙi sai sun ga inda za su, sai sun biyan da duk za su bi a ga cewa an kwato masa haƙƙinsa. Sannan matsalar da shafi kuɗi da bashi da matsalar filaye da makamantansu. To duk wannan akan gudanar da shi, hatta hukuma wani lokaci takan turo mana kesa a ce wannan a kai shi da'awa saboda ana ganin cewa sulhu ne. Abin da suka aikata zama da suka yi a shekara guda, sun saurari ƙararraki 191, an warware 153 a cikin 191, waɗanda aka tura kotu guda 8, sannan wanda ba a kammala ba guda 30. Kuɗaɗen da aka kashe a shekarar ta gabata, an kashe kuɗi wato 39,030,160. Abun da aka kashe na harkokin da'awa kenan miliyan 39. Amma bajet ɗinmu da muka yi miliyan 72 ne na ko 73. To saboda ba a samu abin da ya dace ba ko ba a samu abin da ake buƙata ba, amma da duk da haka aka kashe miliyan 39. Wannan kuma an kashe shi ne ta fannoni da dama, wanda ya shafi gidan marayu, musamman gidan marayu ya ci miliyan 4 da ɗoriya, da marayu na cikin gari, da waɗanda suka musulunta, waɗanda suka musulunta wanda muke kula da su, kamar da na faɗa su 80 ɗin nan an kashe musu miliyan 3 da ɗoriya. Akwai salari, akwai ayyukan Ramadan, akwai wato taimakawa marasa ƙarfi da gajiyayyu da dai makamantansu. Wannan shine ba da jimillan wato miliyan 39. Wannan saboda ƙarancin lokaci ba sai na karanto filla-filla ba. To wannan shine da a taƙaice abun da ya gudana a ita wannan shekara. Amma ba zan tsaya ba ba tare da na miƙa godiya ga bayan Allah da suke taimakawa dare da rana wajen ganin gudanar da wannan ayyuka ba. Domin dama muna samun hanyoyi biyu ne, hanyoyin taimako daga bayan Allah da kuma hanyar da muke yi na kasuwanci. Taimakon da muka samu mukan juya shi, akwai 'yan kasuwa da muke tare da su amintattu, suna juyawa suna ba mu riba domin gudanar da wannan harka ɗin. Na farko akwai shi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda yakan bar Kano tsawon lokaci, tsawon wannan lokaci ya zo shi ya tafsiri, ya faɗakar da mutane, ya kwaɗaitar domin gudanar da wannan ayyuka na alkhairi. Sannan sai Executive Council wato ESCO, wanda duk wannan ayyuka da ake yi da taimakonsu da ba da shawarwarinsu da amfani da lokutansu da suke yi, yasa duk wani abubuwa suke gudana. Muna musu fatan alkhairi, Allah saka da alkhairi. Sannan Alarama Abdulrashid, Ibrahim Abdulrashid, da kuma Malama Ruqayya Abbas, wato malam matar Malamin Daurawa, wanda ita ma ba karamar gudunmawa take bayarwa ba wajen faɗakarwa da tafsiri da kuma wazuzzuka ma mata. Sannan shi kansa mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, muna mika godiya ga irin tallafa da taimako shi ma da yake bayarwa wajen gudanar da ayyuka na harkokin da'awa. Sannan Hajiya Honorable Aisha Jibril Dukku, ita ma mun ji irin taimakawa da take yi a mu wannan, ba ƙaramin taimakawa take yi ba wannan harka din. Akwai Alhaji Muhammadu Ali Kumo, akwai Sanata Muhammadu Danjuma Goje, akwai Sanata Ibrahim Hassan Dankwambo, akwai Alhaji Dr. Bala Bello Tinka, akwai Professor Isa Ali Ibrahim, akwai Her Excellency Hajiya Adamu Ibrahim Hassan Dankwambo, akwai Her Excellency Hajiya Asma'u Inuwa Yahaya, Honorable Yaya Bauchi, akwai AA Rano wanda yake ɗaukan wato saka wannan tafsiri ɗin a kafafen yaɗa labaru da dama. Akwai Alhaji Ahmad Garba AA Garba, akwai Alhaji Muhammadu Alhajiyel, Alhaji Alhassan Mai Wake, Dr. Babawuro Ali Kumo, gidauniyar Ramadan wanda yan uwa suke taimakawa a watan Sha'aban domin fara ɗawainiyar Ramadan. Akwai Injiniya Abdullahi Nadabo, akwai Alhaji Abubakar Rabu Ma'azu, akwai Honorable Usman Bayero na faɗa, Honorable Shehu Abubakar Durbi, Alhaji Tanko Isiyaka Gwamna, mai girma hakimin Doma, da kuma babban malaminmu Sheikh Muhammad Bello Doma, shi ma yana ba mu shawarwari da kuma taimako wajen ganin ayyukan da muke sun gudana. Akwai Dr. Abubakar Ali Gombe, akwai Injiniya Ɗahiru Sa'idu, akwai Khadija University wanda ta yi hoɓɓasa wajen ba da scholarship ma marayun da muka rena, ta ba su ilimi kyauta, wanda yanzu haka suna karanta medical laboratory a Majiya University, Khadija University da ke Majiya. Sai Dr. Siraj Abdulkarim. Waɗanda suke taimakawa nan suna da yawan gaske, wanda in an ce za a faɗi kowa da kowa zai ja lokaci. Daga cikinsu dai akwai Alhaji Hamza, darekta mai biredi. Akwai wani bawan Allah da yake taimakawa kowane bayan wata uku uku kwatali, yakan kai taimakon kayan abinci mai yawa a gidan marayu, amma ya ce bai son a faɗi sunansa. To gaskiya yana taimakawa sosai, yakan kai abinci mai yawa. Allah saka masa alkhairi. Akwai Professor Sadiq Abubakar, akwai Professor Aliyu El-Nafati, VC na GSU, da kuma ba za mu manta da shi kansa malamin kurame wanda yake gefe na ɗin nan ba. Shi ma yana taimakawa sosai wajen yaɗa wannan da'awa. Kurame suna fahimta duk abin da ake faɗa, kamar yadda kake da kunne kake sauraro kake ji kake fahimta, to haka kurame ma suke fahimta, har ma akan samu waɗanda suka musulunta ta hanyar wannan sign language yake yi. Akwai Honorable Binta Bello, wanda ita ma tana ba da gudumawa tare da ɗawainiya sosai, musamman wannan wata a gidan malam. Akwai Muslim Umma na FCE da kuma Iman Gombe State Branch da dai sauran 'yan uwa da dama, da kuma musamman waɗanda suke aiko taimako a ta account, wanda ba za mu yi faɗan sunannakinsu ba, ta jihohi da dama, Kano, Kaduna, Zaria, Abuja da dai sauran jihohi da dama suka turo taimako daga lokaci zuwa lokaci, su ma muna miƙa godiya zuwa gare su. Sannan ba zan takaita ba ba tare da na yi godiya ga hukumomin tsaro ba. Hukumomin tsaro gaba ɗayansu, wanda suka shafi 'yan sanda, suka shafi civil defense da sauransu, gudunmawa da suke bayarwa wajen ganin an fara wannan tafsiri lafiya, an ƙare lafiya. Sannan 'yan jarida da kuma 'yan social media gaba ɗayansu, har ma yanzu ma da ɗan TikTok, su ma dukansu muna miƙa a godiya ga yadda suke yaɗa wannan da'awa, da sauran da al'umma gaba ɗaya waɗanda ba za mu lokaci ba zai ba mu dama mu faɗi gudunmawa da suka bayar ba, da wanda muka faɗa, da wanda ba mu faɗa ba, da wanda suke ba da taimako su ce ba sa son ambaci sunansu, dukkan muna miƙa godiya gare su. Allah ya saka musu alkhairi. Sai 'yan matsaloli na ƙarshe kenan. Daga cikin matsalolinmu na harkar da'awa dai akwai abun hawa. Muna buƙatan abun hawa musamman wanda za ta dinga zagawa lungu da saƙo, wanda za a same su kamar pickup domin isar da wannan da'awa. Sannan muna buƙatan mashina da yawa saboda da'awa ɗin. Muna da mashina kaɗan wanda ake shiga lunguna da ƙauyuka domin aiki na da'awa. Sannan matsala ta uku shine auren waɗanda suka musuluntar nan. Kamar da na faɗa, muna da 80, amma kuma sai a ce a shekara guda an aure da 15 kacal. To kaga babu rijal, muna babu rijal. Muna fata Allah ya kawo rijal domin a aure su gaba ɗaya. Na'am.
Sannan muna buƙatan wato a kayayyaki na sana'a, na koyon sana'a, da kuma muna son gina babban workshop na koyar da sana'a gidan marayu. Muna buƙatar tallafi domin wannan gina workshop ɗin da kuma kayayyakin sana'a ɗin wanda suka shafi kayayyakin koyon kafinta da walda da sauransu. Sannan gidan marayu kansa yana buƙatar bus, school bus, don aka ɗauko su daga gidan marayu a kai su makarantu suke cikin gari saboda a samu karatu mai inganci. To bus da muke da ita guda biyu amma sun tsufa sosai, inda sun samu na son a sama mana a bus domin a samu ingancin wato wannan aiki din. Sannan akwai BC na Federal University of Dutsin-Ma, Professor Ahmad Hamisu Bichi, shi ma ya ba da gudunmawa sosai musamman wajen taimakawa su waɗannan marayu da kuma ɗaukan nauyin wato sanya wannan karatu kai tsaye. Wato shi ma Allah saka masa alkhairi, shi professor wajen yaɗa wannan karatu kai tsaye, Allah saka masa da alkhairi. Ina ganin saboda ƙarancin lokaci a haka ɗin a nan za mu dakata. Sannan kuma ba za mu gushe ba muna ƙara nuna alhininmu da ta'aziyyarmu a rashin ɗan uwa abokin aiki. A lokacin fara tafsiri mun yi wannan bayani, a yau ma lokacin rufewa ya kamata mu bayani. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. A takbir. To mun saurari jawabi takaitacce daga bakin shugaban Majalisar Da'awa a Relief Organization, a Dr. Muhammad Lawan. Kuma a cikin jawabansa dai mun ji bukatu da ake da su, ba za a sake maimaitawa ba, amma dai za mu yi kira ga mutane da su yi hoɓɓasa wajen yunƙurawa a ga an magance waɗannan matsaloli, musamman ma matasa da suke ta aiko wa malam takardu daban-daban cewa muna buƙatan a yi mana addu'a mu samu mijin matar aure. To ga matan aure nan amma ba su zo ba, don haka muna kira gare ku da ku zo domin a yi da ku. To kafin mu gayyaci mai jawabi na gaba, zan yi amfani da wannan dama domin in marabci manya-manyan malamanmu da kuma jagororinmu da suka halarci wannan rufe majalisi. A ciki akwai a mai girma hakimin Doma, Alhaji Muhammad Abdullahi Mai Kano Doma, yana tare da mu a wannan guri. Akwai ɗaya daga cikin manyan malumanmu, Professor Mansur Isa Yelwa, na san shigowansa ya gaisa da dukkanin bayan Allah da suke wannan guri. Haka zalika akwai ɗaya daga cikin limamanmu, Dr. Adam Ardo, babban limamin Masjid Takawa da ke nan Gombe, shi ma na tare da mu. Akwai ɗaliban malam daga Kano, su ma ba a basu a baya ba, kusan za mu iya cewa kowane shekara da su ake rufe wannan majalisi. Muna muku fatan alheri, muna muku addu'a Allah ya mai da ku gida lafiya. Bayan su akwai ɗaya daga cikin malamanmu a nan garin, Malam Dawud, shi ma na tare da mu. Akwai Malam Muhammad Manga, wakilin Durbin Gombe, wanda shine ɗan takarar mataimakin shugaban ƙaramar hukuma a nan Gombe, shi ma yana tare da mu, muna maka maraba. Sannan akwai kwamandan Hisba da dai sauran manya-manyan baƙi, kamar na hango Dr. Bakar Sani Abdullahi daga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, shi ma na tare da mu, muna muku maraba. To a wannan gaba za mu gayyaci babban malaminmu, jagoranmu, Shekul Mufassir Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, domin ya zo ya mana takaitacciyar nasiha. To mun ɗan samu sauyi daga cikin jadawalin shirye-shiryen namu.
Kafin mu gayyaci malam, za mu gayyaci jagoran ɗaliban malam da Kano, Malam Zangina, domin ya zo ya faɗi kalma ɗaya a cikin minti 1.5 zuwa 2. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستمسك بسنة إلى الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To a gurguje kusan zan yi magana ne akan abubuwa guda uku a taƙaice. Abu na farko, a madadin ɗaliban malam baki ɗaya da iyalanmu da abokan da'awa na Kano, muna mika ta'aziyya ta ɗan uwa abokin tafiya Dafta, Allah ta'ala ya gafarta masa. Muna amfani da wannan dama muna ba ku haƙuri da abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi a ba da haƙuri idan musiba ta samu, cewa Allah Maɗaukakin sarki shi ne yake badawa kuma shi yake karɓa. Don haka komai na Allah yana da ainihin wato lokaci, in ya zo baya ƙara ko da sakan ɗaya. Da haka ku yi haƙuri, ku nemi lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ji kan Dafta, ya gafarta masa, ya masa rahama, ya inganta bayansa. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ya tasa. Wannan shine babban abin da kowa yake fata, ka mutu ya taya banka, ka koma ga Allah ya taya banka. Sannan abu na biyu, muna ainihin wato muku godiya ga 'yan Gombe baki ɗaya. Kun san rayuwa kullum ba gina aikin alkhairi ba, da wa za ku yi, da wa za ku yi aikin hini. To alhamdulillahi, Allah ya saka muku da alkhairi. An kafa aikin alkhairi, malam kuma ya samu abokan aiki. Kullum malam tunaninsa shine ya za a samu ci gaba. Kullum muka zo na aikin kenan. Haka yake yawan ce mana ku yi karatu kafin lokacin aiki da karatu kullum. To ba abin da za mu ce muku gaskiya 'yan Gombe sai dai godiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Duk abin da kuke tsoro Allah tsare ku daga shi, abin da kuke wata Allah ya baku. Abu na gaba shine roƙon addu'o'inku. Malam yana buƙatar addu'o'i sosai, yana buƙatar addu'a. Addu'a ɗaya daga cikin magabata yake cewa duk mai son ya ga tasirin adam bai ban ƙaye shine ainihin wato Bakar Abi Zaid, yace ya karanta Alƙur'ani farko da ƙarshe. Ƙur'ani ya buɗe da addu'a, ya rufe da addu'a. In ka karanta Fatiha ka zo aya ta 5, addu'a ce, ihdinas siratal mustaqima. To duk abin da ka samu a rayuwa komai yawansa, milki ne ko kuɗi ko me, yanzu abu biyu kake nema, nutsuwa da kariya. Sai rufe da qul a'udhu bi rabbil falaq da kuma bi rabbin nas. Da haka bala yana buƙatar addu'a, muna buƙatar addu'o'inku. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki abinda ainihin wato muka roƙa a wannan wata, da wanda aka roƙa mana, da wanda za mu roƙa, Allah ta'ala ya ansa mana baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Duk wanda suka mutu a wannan waje irin su yi malam kankani da makamantansu, Allah ta'ala ya gafarta musu. Allah ka musu rahama. A nasa miyaki Allah ya gafarta musu, Allah saka mu da alkhairi. Rabin minti sakan ɗaya yayi wani abin da ba zan manta ba. Ɗansa ya mutu a hannuna wanda ya fi kowa son sa kuma. Malam gashi a zaune lokacin da ya rasu na faɗa malam sai ya ce ba zai iya faɗa masa ba. Ina cewa ka zo ana neman ka a makaranta, yaron ka Nuru ya rasu. Sai ya ce malam akai a afuwan kai bai da lafiya. Sai ya ce akai asibiti. Na ce a'a, abin ya matsa. Sai ya ce malam in ya rasu kai a je a mai janaza. Wallahi alazim abin mamaki, da ya zo aka gama komai sai ya kawo yara uku a madadinsa. Yara uku a madadinsa. To da haka ba za mu manta ba, Allah ya gafarta yaran a hannun yaran, Allah ya masa rahama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. To yayin da Malam Muhammad Zangina yake jawabi, ɗaya daga cikin malamanmu Sheikh Adam Musa Mai Hula tare da mahaifinsa Malam Adam Mai Hula sun shigo tare da tawagar, suna muku maraba. To kamar yadda yake a cikin jadawalin wannan shirye-shirye, za mu gayyaci Ɗaya daga cikin manyan malamanmu da ba dare ba rana kullum suna faɗakar da mu, suna wayar mana kai dangane da ayyukan addinin musulunci, ina ka fito aikin addini, ina za ka aikin addini, wato Professor Mansur Isa Yalwa, shi za mu gayyace shi domin ya zo ya faɗi kalma ɗaya zuwa biyu a wannan majalisi. Akar makalla.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن سار على نهجه واتبع سنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, musamman dandazon matasa waɗanda ba su da komai an koma sai ƙiyamun laili, masu so a kwana ana yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cike da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, ma'abocin yabo da godiya a koyaushe a ko'ina. Walahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Lahu alhamdu fil ula wal akhirah. Wa lahu al hukmu wa ilayhi turja'un. Muna godiya gare shi bayan ni'ima ta musulunci da kuma ni'ima ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ni'imta mu da ƙaunar juna da zumunci da juna da kuma yin ƙauna akan tafarkinsa, musamman kuma tsakaninmu da wannan malami namu, jagoran da'awa, matashin dattijo, Abu Huzaifa, Sheikh Muhammad Al-Amin Daurawa, hafizahullahu wa ra'a, wanda a yau ake taron rufe wannan tafsiri da a yau na ji cewa ya yi shekara 25 ana gabatarwa a wannan gari mai albarka. Malam, Allah ya ƙara maka albarka. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan alƙur'ani da kake yi wa hidima, kake karantarwa cikin waɗannan shekaru, Allah ya sa wannan alƙur'ani ya cece ka tare da mu. Allah ya sa wannan alƙur'ani ya zama hujja gare mu gaba ɗaya a ranar kiyama. Haƙiƙa a daɗe ana yi sai gaskiya. Duk wanda Allah ya bashi tsawon kwana kuma ya bashi damar daɗewa yana aikin alkhairi, haƙiƙa za ka yi fatan ka yi gibda a kansa, kai ma Allah ya baka irin wannan damar. Ba abin da za mu ce ga mutanen Gombe, manya-manyan malamai da jagorori, saboda yan'uwantaka ta addini da sunna, yanda suke ba da lokacinsu da majalisansu su karɓi malami bako daga wani gari, saboda nuna cewa da'awa ta addini ta sunna duka ɗaya ce ko ina take. Wannan hakika babban abun ayaba ne. Inda ba don yan'uwantaka ta sunna ba da kuma ƙarfin zumunci, to kowane malami sai ya ji cewa ai su a garinsu sun wadatar, ba sai sun samu bako ba. Amma mu a tsari na addini da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam babu bako, gaba ɗayan mu guda ɗaya ne. Kuma shi ma inda ba don wannan yan uwantakar ba, yan Kano ba za su yarda su bar shi ya bar Kano ba kuma ya tafi wani gari. To amma da'awar duka iri ɗaya ce, manufar kuma iri ɗaya ce. Malamai na sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, sawa'un na nan Gombe ko na sauran yankuna a Najeriya, Ko na sauran ƙasashe a duniya gaba ɗaya, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Na zo ne saboda wannan majalisi ban taɓa halartarsa ba a cikin azumi, duk da cewa akwai kyakkyawar alaƙa ta tarayya da 'yan uwantaka da kuma ƙauna tsakanina da babban shehi. Amma na ga ni jiya bari in rufe karatuna domin yau kuma in zo in samu damar halartar wannan karatu. Kuma da ya so ya rufe tun kafin yau, na roƙi cewa ya ɗaga kuma ya amsa. Muna godiya da wannan karimci. Sannan kuma na taho da wasu cikin abokaina, Sheikh Alƙadi Abubakar Musa Giyaɗe daga Azare, shi bai ma rufe tafsirinsa ba, ya katse ya ce za mu taho tare. Ga ci can, miƙe jama'a su ganka. Sannan kuma da abokina profesa a jami'a, Dr. Nura Muhammad Rabiu Ahmad, ga shi nan shi kuma, miƙe, miƙe, miƙe mala ya ganka. Yawwa, shi ma ya taso ya zo, da na ce masa zan zo nan ya ce tare za mu taho. Sannan kuma da ɗaya daga cikin jagororin waɗanda suke jagorantar karatuttukanmu, Amir Isa Abdullahi, tare da kuma ɗan ƙaramin yaron nan Abdulrahim. Tashi mana. Shugaban gwaurayen unguwarmu kenan. To Allah ya yi albarka. Ba tsawaita jawabi zan yi ba. Ina so in yi amfani da wannan dama bayan isar da saƙon godiya da fatan alkhairi ga malam da dukkan masu shirya jagororin wannan majalisi, in kuma sanar da ku matasa, in an tashi a karatun nan, don Allah a je a yi tsayuwan dare. Wannan dare in Allah ya yarda shi ne daren. Kar a yi wasa da wannan dare. Muna godiya ga Allah da ya sa za mu yi khitamuhu mis a daren da muna tsammani shine daren da ma aka fara saukar da Alƙur'ani, kuma gashi muna rufe karatun Alƙur'ani a cikinsa. Wannan dare shine daren 27, wanda magana mafi rinjaye a tsakanin malamai tun daga kan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kai daga ma bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine daren nan na 27, shine daren Lailatul Qadar. Hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imamu Ahmad, wanda waɗansu malamai sun inganta shi, cewa wani dattijo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi dan Abbas, ya ce da shi ayyukan addini sun yi mun yawa kuma gashi shekaru sun ja, ba zan iya kiyaye kowane dare a ce sai na yi tsayuwa ba, ka bani sirrin kawai, ka ban lakanin wani dare ne dare Lailatul Qadar, a cikinsa kaɗai zan tsaya in nema. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa alaika bisabi'a, ka nemi daren wato 27. Kamar yadda kuma ya tabbata cikin Sahihu Muslim, Ubay ibn Ka'ab ya rantse ce na san wani dare ne, ya ce ishi ne daren 27. Haka kuma Abdullahi ibn Abbas ya ce ni na gano lakanin daga Alƙur'ani, daga sirrin tafsirin Alƙur'ani, cewa daren 27 ne. Ya ce a daidai inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci yaushe ne daren, sai zama a daidai kalma ta 27 cikin kalmomi guda 30 ɗin da yake cikin surar Lailatul Qadar. Surar Lailatul Qadar ita ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Ya ce a daidai inda kalma ta 27 ta fada, a daidai nan ne Allah ya ce nan ne daren. Inda za ku taya ni kidaya da sai mu ƙirga. In na faɗi kalma ku ce ɗaya. Inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar, lailatul qadri khairun min alfi shahr, tanazzalul mala'ikatu warruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amrin, salamun hiya hiya Hiya, ya ce hiya, ita ce, ita ce, ita ce, hatta matla'il fajr. Haka muna fata Allah ya albarkace mu, Allah Ubangiji ya ba mu albarkar wannan dare. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man yuqim lailatal qadri ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tsaida wannan daren to an gafarta masa laifukansa gaba ɗaya. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. At-takbir! At-takbir! Masha Allah, mun saurari ɗaya daga cikin manyan malamanmu da ke faɗi tashi na ganin cewa mun fahimci addinin nan namu, addinin musulunci. Professor Mansur Isa Yalwa, wanda ya tattaki domin a yi wannan kuma a rufe wannan majalisi tare da shi. Muna godiya, muna fatan Allah ya saka da alkhairi. To, jama'a za su yi haƙuri sabili da ana ɗan samun sauye-sauye, duk da cewa matasa sun ce wai a kwana. To, za mu gayyaci ɗaya daga cikin malumanmu a nan Gombe, wato Sheikh Musa Adam Mai Hula, domin ya zo ya faɗi kalma ɗaya zuwa biyu shi ma. Mun san a saurara, a saurara, a saurara. Mun san malam rumbu ne na ilimi. Idan an ce a kwanan ma, mun san zai kwana yana yi. To amma za mu roƙi malam in ya zo ya ɗan takaita a tsakanin minti 1 zuwa 2 dai, duk sakonnin ya dudunkule su, ya tutture su wuri guda, da yardar Ubangiji za mu fahimce shi. Akarmakallah, tafaddal mashkura.
بسم الله الرحمن الرحيم. أحمده تعالى وأستعينه وأشكره وأثني عليه الخير كله، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A takaicen takaitawa, ban zo na zauna a nan don in ce komai ba, sai dai kawai in yi gori wa 'yan Gombe. Ya kamata yanzu da Malam Aminu Ibrahim Daurawa da gaske muke, da kuma zamanin riwaya ne, da ya kamata riwayoyinsa na garin na ya dace a karɓa ba na Kano ba. Duk riwaya da ya yiwo a garin nan sai a ce to an tabbatar da ita. Amma in 'yar Kano ne sai a ce to sai an bi isnadin, an samu waɗanda sai an yi wani abu da ake kira al'itibar, sannan a tabbatar da cewa ya tabbata, ko a samu waɗansu ɗalibai da suka matse shi yau da gobe, sannan a ce ruwayar ta tafi ta je daidai. Amma har yanzu mun gagara mu yi gida sukutum da guda, mu nemi mata. Gashin ya zo Gombe, na'am? A'a, ni su anti duk wannan a ajiye mun su a dama. Su kansu duk inda mala yake ai suna nan. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Kowa dai san malam ina yawan faɗa, ko a haka ya san shi. Da shi da amininsa kuma abokin da'awa, Malam Mansur Isa Yalwa. Kaman zuriyoyin sun haɗa zuriya ne da na? Akwai cuwa-cuwa a gurin naka, Malam Mansur. Wai an ce akwai cuwa-cuwa, to ya kamata ka gyara cuwa-cuwan nan. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Na zo ne in zauna mana godiya ga Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Bai kamata a ce ban ce wani abu ba, kuma bai kamata a ce na ce wani abu ba, saboda akwai manyan baƙi ga su Malam Abubakar Giyaɗe, Allah ya saka da alkhairi. Na taɓa zuwa na yi tafsiri a inda daman ya bari ya tafi jami'a Islamiyya, bayan ya dawo ya zo ya karɓe abin shi, ni kuma na yo tattaro kayana na yo Gombe. Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan duk matasan sunna na eriyan, abinda na sani na wancan eriyan duka sun amfana da shi kuma suna kan amfana da shi. Allah ya saka da alkhairi. Ka shigo tawagan babban tawaga, Malam Mansur, Allah ya saka da alkhairi. Malam Mansur shi ma multipurpose ne. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ina roƙon Ubangiji Allah ya ƙara maka yawan rai mai albarka. Allah ya sa ka yi lafiya ka gama lafiya. Ina faɗan wata magana yau zan ƙara maimaitawa. Akwai abin da Allah yake so ya yi da Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Malam Aminu Ibrahim Daurawa aya ne daga cikin ayoyin Allah, amma ga wanda yake da zurfin tunani da lura. Numfarfashinsa alkhairi ne wa rayuwar al'ummar musulmi a ƙasan nan da wajen ƙasan nan. Da Allah ya so da ba mu same shi zuwa wannan lokacin ba. Ya kai ga numfashin da yake ja yake furzarwa sayanta ake yi. Amma liyaqdi Allahu amran kana maf'ulan, sai ya tashe shi don ya ci gaba da aikin Allah. To, Malam, Allah ya ƙara maka yawan rai mai albarka. Zalika min fadlillahi alayka. Wannan falalan Allah ne. Da ba don Allah yana nufin ka da wani abu ba, da ba wannan layin ake ba kuma ba wannan labarin ake ba. Zan ba da misali ƙwaya ɗaya kawai in sauka. Akwai wani bawan Allah matashi da wani malami ke ba da labarinsa. Suna irin kurme ɗin nan, a je a sanya kayan ruwa a tara iska wanda ake sa iska a baya a shiga cikin ruwa ana iyo ana abubuwa. Rannan dab da azahar za a shiga wannan kurmen. Ya ce yana jin abin da ya ƙwanƙwasa ƙwaƙwalwar shi da kunnuwan shi a lokacin ana kiran sallan azahar, su suna gama ɗamara za su shiga. Wata zuciya tana cewa kiran sallah ne, kiran sallah ne, amma ya ƙememe rabon shi da ya sallama manta. Ya shiga, sai Allah ya ɓalle iskan da yake bayan shi, sai ya soma kiran habu. Kasan duk wanda ya samu matsala a cikin ruwa ba da kalma sai habu. Ya yi nisa a ruwa, bai yi tsammanin akwai waɗansu a baya ba, waɗanda suka riga shi faɗawa kuma suna ciki. To sai dinga tunanin ina ma da Allah zai dawo da shi duniya don ya ci gaba da gyara al'amuransa har ran shi, ma'ana sai su ma ya kama shi. ‘Yan bayan shi suka zo suka cicciɓe shi suka fito da shi, suna matsa cikin shi, ruwa yana fitowa.
Har Allah maɗaukin sarki ya so da mishi da hankalin shi. Ya san lahaza ta ƙarshe da ya samu kanshi a ciki shine yana ƙoƙarin barin duniya ne. To shi ya ɗauka ya iso ne yanzu, mala'iku ne a kan shi, ya buɗe ido sai ga rana haske, shi da ya san a ruwa yake. To amma yanzu ga shi a haske, to ko mala'ikun sun bayyana wa ya sani. Kaga rabbir ji'un ke ayar da take magana, rabbir ji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt, kalla innaha kalima wa qailuha wa min wara'ihi. To shi abin da yake tunawa, to yanzu Allah ya dawo da shi. Ya buɗe ido sai ya kalla, yana gani har ya so magana mutane, sai ji ana ta ihu ana murna. Ƙarshe da ya bayyana masa, ya bayyana mutane ne a kan shi, kuma ya samu tsira. Daga ranan ya koma ya ci gaba da yin ibada, ya gyara ibada shi, domin ya san Allah yana son shi ne. Wannan tazara na abun da Allah ya bashi lokaci ne. To shine bayan ya dawo ya gyara al'amuran shi, ya je ya samu malamai ya shiryu. Ranar sai ya nemi kayan sai ya mayar, ya zo wannan gurin sai da ya je tadda da ɗan inda suke tsayuwa. Ba sai ka gaya mun ba, ni lokacin ma ya yi. Allah ya saka da alkhairi. Abin da nake so in iso kawai shine inda da ya tafi akan bai yi tsammanin dawa ba, sai da ya je shi ya taɓa daɓen da suke zuwa don wasan kurmen su taɓo inda taɓon yake. Sanda ya je faɗi ya sujuda ya gode wa Allahn da ya mai da shi duniyan don ya gyara. Da haka rayuwa idan Allah Maɗaukakin sarki ya maka ita ta yi tsayi da abin da Allah ke son ka da ita. Mala Allah ya samu sauƙin ka gidan aljanna. Wallahi ba mu da shaida a kanka, wallahi sai alkhairi. Ba mu san ka da komai ba sai alkhairi. Tun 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 tuni sunanka bai bayyana a kunnuwanmu ba, kuma ba mu gani ba, ba mu ji ba sai alkhairi, kuma ka nuna mana ƙauna da so. Allah ya cika ladanka. Malam Bello Doma, alherin Allah ya kai maka, dattijon arziki irin albarka. An yi juyin duniyan nan, muna ɗaukan darussa daga gurin ku. Ku yi haƙuri malam, dole ne ya sa muke faɗa. Allah ya muku yawan rai mai albarka, amma babu abun da ba mu ɗauka ba, kuma babu abun da ba ma gani, sai dai wata iya ha uzunun wa'iya. Jama'a in za ka ɗauka, ka ɗauka daga cikin masu shiryar da kai, wanda ina ne suka fito da'awa, ina za ku je da'awa, me kuke yi aikin da'awa. Wallahi na rantse da Allah, duk wanda ya sa target ɗinsa malami ne, yana nufin ya ƙulla masa sharri ko ya yi wani abu don bankaɗa shi ko don masa wani abu na neman sai ya ci mutuncinsa ko tozarcinsa, ya jira mai tarihi zai rubuta a kan shi. Ibn Taymiyya ya rayu, ya samu mahassada da maƙiya da kowa, amma ku sani sunayensu ma ba sa bayyana a duniya. Wallahi sai an tashi tarihin Ibn Taymiyya. Wannan kukan kurciya ne mai hankali ke ganewa. Naman malamai sum ga sunan bare-bari sum suke cewa, in ma sato kalmar suka yi sum suka faɗa, sum ɗin kuma guba ne. A yi a hankali, a yi hattara. Da ka taɓa naman malami, ku sani kamar yadda na faɗa, Ibn Taymiyya sai an zo tarihinsa ake faɗan waɗanda sunayen waɗanda suka yi gaba da shi ɗin, to sai an tashi yin tarihinsa ne sunayen suke bayyana. Kuma duk idan sunayen suka zo, alheri ake faɗa kayo malami mugunta ko kuma Allah wadaran wani. Allah ka mana mai kyau, ka ba mu ikon aikata kyakkyawa.
Malamanmu na sunna, Allah ya ƙara ɗaukaka darajarmu. Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Abinda ake nema Allah ya bayar, wanda ake neman tsari ko ake tsoro Allah mana katanga da shi. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Hadha billahi tawfiq, fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. In kun koma kun yi ƙiyamun lailin, kowa wanda bai da sana'a kuma gobe je nemi sana'ar yi.
A takbir! Mun saurari takaitaccen a nasiha daga malaminmu Sheikh Musa Adam Hula, wadda daga cikin jawabinsa na ƙarshe-ƙarshen nan ya hore mu da mu nemi sana'a. Da fata matasa za a yunkura a nemi sana'a domin a cire takaici. To a wannan gaba za mu gayyaci babban malaminmu Shekul Mufassir, kamar yadda babanmu tsohon Giran Kadi yake faɗa a kodayaushe, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Ina ka fito? Da'awa. Ina za ka? Da'awa. Daga ina kake? Da'awa. Ina za ka je? Daga ina ka baro? To shine za mu gayyata domin ya zo ya mana nasiha na mintoci. Shi ma dai za mu roƙe shi domin ya dunkule, ya cuccure domin lokaci a ɗan akar makalla tafaddal mashkura.
Duk wanda ka ji yana sai gari ya waye ba shi da mata. Shi ko ina gari ya waye masa duk ɗaya ne. Duk inda dare ya masa kuma gari ya waye a nan ba shi da matsala. Amma yanzu waɗannan manyan malaman ka ce gari ya waye musu a nan akara makalla. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Da farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya mu musulmi a cikin al'umman manzan Allah alayhi salatu wassalam, kuma ya mu al'umma alqur'ani. Na gaya mana ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya da wannan littafi na alqur'ani. Duk abin da ya raɓe shi sai ya yi daraja. Duk abin da ya raɓa alqur'ani sai ya yi girma. Saboda wa annal qur'ana kalamullah. Qur'ani magana Allah ne. To tunda maganar an jingina ta ga Allah, maganar Allah ne, wanda ya kawo shi Jibrilu, duk mala'iku babu kamarsa. Wanda aka kawo wa Annabi Muhammadu, dukkan halitta Allah ba mai darajarsa. Watan da aka saukar da shi a watanni 12 babu kamarsa. Daren da aka saukar da shi babu daren da ya kai shi. Garin da aka saukar da shi Makka da Madina ba garin da ya kai su. Al'ummar da aka kawo wa al'umma annabi ba al'ummar da ta kai ta. Duk inda ake karanta Qur'ani ba majalisin da ya kai shi. Duk wanda ya karanta Alƙur'ani yake karantawa ba mai daraja kamar sa. A filin alkiyama ma mahaddatan Qur'ani kujerarsu tana cikin mala'iku ma safaratul kiramil barara. Qur'ani zai yi ceto, innal Qur'ana shafi'un mushaffa. Ahlul Qur'ani hum ahlullahi wa khassatuhu. Sannan a cikin aljanna ma sai an yi tilawa. Wa yuqalu li sahibil Qur'ani iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya. Fa inna akhira manzilatika inda akhiri ayatin taqra'uha. Za a ce ma mahaddata Qur'ani ku zo ku rera tilawa cikin Alqur'ani. Ƙarshen matsayinku shine ƙarshen ayoyin da kuka haddace. To Allah ya raya mu akan Alqur'ani. Innal Qur'ana shafi'un mushaffa wa mahilun musaddaq. Man ja'alahu amamahu qadahu ila aljanna wa man ja'alahu wara'ahu saqahu ila an-nar. Muna godiya ga al'ummar Gombe bisa wannan shekaru da muka kwashe tare, shekara 25. A tsawon wannan shekara da 25 mun ga canje-canje iri-iri. Na fara wannan karatu lokacin soja ne suke mulki a Gombe. To aka shekara ɗaya 99 ta zo aka ce za a yi zaɓe. Aka yi zaɓe, His Excellency Hashidu Allah ji kansa ya ci zaɓe shekara 4. Bayansa His Excellency Ɗanjuma Goje ya zo ya shekara 8. Bayansa His Excellency Ɗankwambo ya zo ya shekara 8.
Bayan sa Malam Inuwa ya zo shekara 5 saura 3, shi ma Allah sa ya ƙara shi lafiya. Dama haka tafiyar take. Da duk waɗannan a gabanmu aka yi. Sannan abu na biyu, mun taho da dattijan arziki a wannan tafiya, musamman limamin wannan masallaci giran da kaji Yaya Ahmad. Allah ya saka masa da alheri. Ya ɗauke mu ‘ya'ya, mun ɗauke shi malami, mun ɗauke shi uba. Yana ba da shawara, yana ƙarfafa mana gwiwa, kuma yana kasancewa tare da mu a matsayin uba na wannan tafiya. Sannan na biyu shine IG Alhaji Abubakar, AIG Alhaji Abubakar retired, wanda AIG da shi da iyalansa suna cikin waɗanda suke iyaye na farko a cikin wannan aiki da muka fara. Sannan akwai Yariman Gombe. Allah ya ji kan Yariman Gombe ya masa rahama. Wannan bawan Allah ƙofarsa a buɗe take, duk sanda aka musulunta ko aka samu wata matsala sai ce ku taho gidana, ko me za a yi ta ƙare inda aka musulunci. Allah ya ji kansa ya masa rahama. Akwai sarkin Deba. Shi sarkin Deba al'amarin nasa ma da na zo sai ya zo ya gaishe ni. Wata ranga ɗan agajin nan lokacin yana da ɗan tashi, da wannan ƙaƙƙarfa ne da kake ganin su. Kuma gemunsa baƙi ƙirin, kuma a kaina yake tsayawa haka, ko kuda ne ya sauka sai ya ture shi. Ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, na ce a samu masa kujera ya zauna. Da wata ran kawai da sassafe sai kawai kwankwasa mun ƙofa ya ce ga sarkin da ya ba bakin ƙofa. Ya ce wa kace? Ya ce sarkin da ya ba. Ya shigo, muka zo muka janye katifa, muka janye wancan, muka janye wancan, muka shashare, muka gogoge, muka ce wa sarki ya shigo, don ba a barin sarki a bakin ƙofa. To haka Sarkin Gombe, Allah ya ji kansa, shi ma ka yake cewa in mun kai masa ziyara fada a lokacin yana cewa a daina cewa Daurawa, a dinga cewa Gombawa. To haka na mai unguwa Doma, baban su Sheikh Bello Doma. Wannan dattijo duk sanda muka haɗu da shi in ban da addu'a ba abin da yake yi mana. Waɗannan dattijai ba abin da za mu ce musu, duk sun riga mu gidan gaskiya. Allah ya musu rahama ya ji kansu. Dr. Baba ya Kulo a duk shekarun nan muna tare da shi. Shi ya zama a cikin aikin da'awa saboda aikin da ka sa kanka yawa gare shi. Shi ne darakta na Hizba. Bayan kwamandan Hizba Malam Rabiu. Shi ne walfaya na gidan marayu. Shi ne provost na Fountain College of Health. Shi ne kuma yana da nasa asibiti kuma a cikin gidansa shi yake kula da iyalansa. Shi ne kuma direban malam a duk tsawon shekaru ɗin na 20 da. Kowa ya gan mu tare yake ganin mu tare. Haka zai zo ya ɗauko ni ya maida ni duk zirga-zirgan nan Dr. Baba ya Kulo ne yake. Yau ga shi ma ya tafi, Allah ya masa rahama ya ji kansa, Allah ya yafe masa. To haka fa tafiyar take fa kullum, wata ma sai ku ga mun tafi. Sai ku ga wasu sun zo sun ci gaba. Wannan aikin na Allah ne, ba zai tsaya ba saboda tafiyar wani, ba zai tafiya ba saboda babu wani. Abin da ake so kawai mu tafi akan hanyar. Da fatan mu shine Allah ya kare mu daga zamiya. Allah ya kare mu daga karkacewa. Allah ya shirye zuciyarmu ya tabbatar da ita akan tafarkinsa madaidaici. Allah ya sa wato yabo da muke samu da suka da muke samu su zama duk ƙarfafa mana gwiwa suke duka biyan. Wanda ya yabe ka yi maka addu'a ya ƙarfafa ma gwiwa, wanda ya zage ka ya ci mutuncin ka shi ma ya ƙarfafa ma gwiwa. Domin shi ma zagin wato yana da nasa fa'idar, yana da fa'idodi da yawa ga wanda aka wa da kuma wanda ya yi. A cikin Jawami'us Siyar na Ibn Hazamin, ya ce idan mutum ya zage ka sai ka duba wai zagin nan da gaske yake, abin da ya faɗa ina yi, in kana yi kaga ya taimake ka sai ka gyara. Idan ya ɗirka ma zagi ya ce kayi kaza, ka duba ka ga baka yi, to wannan alama ce ta cewa ƙiyamun lailinsa da sallarsa da azuminsa da ƙiyamun lailatul qadarinsa gabaki ɗaya yana cikin mizanin ka ranar alƙiyama. Saboda haka ya taimake ka da hasanarsa. Ka je kai baccin ka ya ɗuɗɗura ma a shari'a, ya maka shari'a, ya maka ƙage, a ɗebo hasanarsa da ya kwana yana sallah a sa maka a sikelinka. Kaga kenan ya taimake ka in ma ka gyara abin da ya zage ka akai in gaskiya ne, wa in ma kuma a ɗebo hasanarsa a baka. Haka wanda iya be ka, idan yaban da ya faɗa gaskiya ne, to shi ma ya taimake ka ya ƙarfafa maka gwiwa akan abin da kake, ni'mal abdu innahu awwab. In kuma na ziga ne, to sai kuma ka ce astaghfirullah wa atubu ilaihi, Allahumma ghafirli ma la ya'lamun wa la tu'akhizni bima yaqulun waj'alni khairan mimma yazunnun. Sayyidina Abubakar in aka yabe sai ya ce Allahumma la tu'akhizni bima yaqulun, Allah kakka kama ni da abin da wani yake faɗa tunda ba ni na faɗa ba. Wa ghafirli ma la ya'lamun, akwai abin da ba sani ba game da ni, Allah ka yafe ni, ka yafe mun. Waj'alni khairan mimma yazunnun, Kuma ka mai da ni fiye da yadda suke tsammani. To muna fata wannan Ramadana ya zo mana da alkhairi da yawa, kuma ya zo mana da jarabawa da yawa. Muna fata Allah ya sa alherin ya dawwama, Allah ya sa kuma jarabawan mu ci. Abin da za mu godiya ne ga mutane daban-daban da suka amsa kira da aka yi musamman akan harkar ciyarwa. Mun ji tsoron yanayin da ƙasar nan ta fuskanta na muna tsoron kamar za a faɗa halin yunwa, za a faɗa halin ƙwace, za a faɗa halin tsanani, amma da Allah ya amsa addu'anmu, malamai suka dinga wa'azi ba dare ba rana, sai wannan wa'azin ya huda zukatan masu arziki da masu wadata da gwamnoni da shugaban ƙasa, aka dinga fito da abinci. Yanzu baka ji ana maganar yunwa, ita kanta dalar ta faɗo ƙasa saboda irin addu'ar da ta sha a Ramadana. Saboda haka wannan alama ce, kuma abubuwa da yawa da muke ganin za su iya kai ƙasar ga yaƙi, Allah diya tarwatsa su ya wargaza su, an daidaita da ƙasar Nijar, an buɗe boda, sannan kuma al'amari ya dawo, an samu sauƙin laifuffuka, abubuwa sun samu ci gaba, alkhairi ya bayyana a cikin wannan al'umma tamu. Muna fata Allah ya saka da alheri. Mutane da yawa sun yi bajinta, musamman kamar da kuka ji Alhaji Aliko Dangote Foundation sun saka mu a cikin tsarinsu wannan shekara, wanda suka raba 10 kg na wato guda miliyan guda a faɗin Najeriya, wanda ake tunanin sama da mutum miliyan 50 za su amfana da shi. Kuma suka ba mu dama mu kawo mutane a sa su a jihohi su zama coordinators, kuma an yi wannan tsarin, kuma alhamdulillahi an samu gagarumar nasara. Ko ina sai yabo ake musu, wanda sun daɗe suna wannan al'amarin, amma kuma wasu ma ba su san ana yi ba. Amma wannan lokaci ko kanku kun san ana yi, kowa ya san an yi. Saboda haka ire-irensa da shi muna fata Allah ya saka musu da alheri. Na akwai ɗaiɗaikun mutane da su ma bayan gwamnoni sun zabura a jihohinsu suna ta ba da tallafin abinci. Shugaban ƙasa ya ba da dama a shigo da abinci a rarraba wa jama'a, shi ma an rarraba irin wannan abinci kuma ya kai ga mutane. Muna fata shi ma Allah sa hakan ya zama alheri. Sannan ɗaiɗaikun mutane, yanzu haka wani ya kira ni ya ce mu malam, na ji bayanin da kai akan wanda ya ce maka a samo gida 50. Gida 50, ya ce mu malam, masu gida mutum 50 matsakaitan iyali nake so in ɗauki nauyinsu tun daga farkon Ramadana har ƙarshe, ko ba su je kasuwa ba, da abin da za su ci, da abin da za su sha, da sahur da buɗe baki, har da nama, har da kuɗin cefane, ka buga min lissafi ka turo min. Muka zauna da mata muka ce to kamar mai gida kamar nawa yake kashewa, aka lissafa wajen 8,000 zuwa 9,000, sai na cike masa 10. Na ce an ce in aka ba mutum 10,000 kullum zai ishe shi har Ramadana ya wuce. Yace to na mutum 50 nawa kenan? Muka buga miliyan abin nan 300,000 kullum 10,000 kwana 30 sau 50 sai ba da miliyan 15. Da na tura masa sai tun tsere da dariya. Yace ka san wannan miliyan 15 din malam gaba ɗaya bata wuce kuɗin tiket da zan tafi Darut Tauhid ba. Tiket da zan hau in je Umara. Kaga zan ceci gida 50 in faranta musu rai, su azumi cikin jin daɗi, amma a miliyan 15 kacal. Sai wani a ƙarshen Ramadan yake gaya ma ya ce ai malam, wancan farashin da ka faɗa na miliyan 35 Darut Tauhid kwana 10 ƙarshe na Ramadan ai ya canza. Wata ta bugo min daga Abuja ta ce akwai wata ƙawata malam miliyan 80 ta biya da shida, ɗaki biyu ita da 'ya'yanta, wanda ake kiransa Ka'aba Show, Ka'aba biyu. Ta ce haka ta biya ɗaki biyu miliyan 80 ɗin kai. To da aka yi sa muka ce muku in ƙazul jiya aula min alhajji wal umrati tadawwan, ceto masu jin yunwa ya fi alheri fiye da kai umarar da kai kaɗai za a rubuta, ko matarka ba za a rubuta mata ba, kai kaɗai za ka amfana da umararka. Amma ciyarwa yanzu wannan gidaje 50 ɗin dan Allah ya za su kalli mutumin nan da miliyan 15 kuɗin tiket da kuɗin kaza ya ceto gidaje 50. To yanzu ma wani ya kira ni, har na kafa kwamiti sun fara aiki a Kano, ya ce malam ni kuma so nake ne sallah happy gift, ka samo min iyayen marayu guda 200 wanda suke da marayu, ka faɗi me kake so a yi musu. Muka zauna muka tattauna cewa to tun da ran sallah ne, kowace a bata shinkafa mai kyau daga tukunya sai buhu, daga buhu sai tukunya 10 kg, a bata kwano 10, sannan a bata 10,000, sannan a bata mai, sannan kuma a bata wato ainihin atamfa da za ta sa ranar sallah. Sai ce an gama, muka buga kuɗi 8,900,000 da wani abu. Ina tura masa akawun ɗin sai na ji alai ya tura 8,900,000. Ya ce a ji awa waɗannan iyayen marayu wannan.
Haka Salsabil Foundation da muke da shi, Salsabil Foundation wasu mutane ne Allah ya musu wadata suka ɗora min tun shekaru mai zuwa da suka wuce da yawa cewa za su dinga yin aikin ciyarwa a jihohi, kuma za a dinga dafa abinci a jihohi. In zaɓa musu jihohin da suka fi matsala, da aka na zaɓa musu jihar Maiduguri. Muna da kicin a jihar Maiduguri da ake ci da mutum 100 kullum har kwana 30. Muka sama musu kicin a Sokoto, ana ci da mutum 100 kullum daga farkon Ramadan har ƙarshe. Muka sama musu kicin a Zamfara, ana ci da mutum 100 kullum har Ramadan ya wuce. Muka sama musu kicin a Bauchi, ana ci da mutum 100 kullum har Ramadan ya wuce. Muka sama musu kicin a Jigawa, ana ci da mutum 100 kullum har Ramadana ya wuce. Sannan kuma abincin da zai isa mutum ɗaya tun daga farkon Ramadana har ƙarshe, duk shekara suna bayar da na mutum 200 a jihar Kano, suna ba da mutum 150 ne ko a jihar Gombe, suna ba da na mutum 150 wanda ya haɗa wake da shinkafa da gero da masara da mai da kuma kayan shayi da sukari da magi, har da magi, ai shi kai ka san har da magi a ciki. To wannan akan kawo na mutum 150 duk shekara Gombe, ana kai mana 200 Kano, ana kai 100 a wasu jihohi da duk na manta adadinsu, amma ana kaiwa duk shekara tun da suka fara ko ba a fasa ba ana yi ƙarƙashin Salsabil Foundation. Kuma shugaban ƙasa ma ya turo mana a Kano da shinkafa buhu 300 wanda da tambarinsa a jiki, shi ma an kafa kwamiti an raba. Kwastam sun tura mana da shinkafa su ma buhu 200, shi ma an kafa kwamiti an rabar. Sannan ga Dangote ya sauke mana buhu 120,000, shi ma an rabar. Gwamnatin jihar Kano ta fito da buhu 120,000, shi ma an rabar. To wannan yasa yanzu zaka ga an ɗan samu sauƙi, mutane sun ƙoshi. Da alama dai akwai ɗan kumari a fuskar mutane, yasa suke cewa a kwana. To wannan harka ta ciyawa gaskiya ni ta burge ni ƙwarai da gaske. Kuma muna fata wannan bayan Ramadana ma ya ɗore. Kuma Allah ya sa albarka a wannan ayyuka da aka yi na ciyarwa. Allah kuma ya sa albarka a cikin wannan aiki da aka yi na ciyarwa. Allah ya sa alheri, Allah ya sa albarka. Sannan zan muku albishir guda biyu. Shine za mu samar da gidan talabishin da rediyo namu mallakanmu. An gama komai, an tura lasin, har ma an fara ɗaukan sababbin program. Wannan gidan talabishin mun samu Salsabil TV da Salsabil Radio. Ana nan ana gina inda za a saka wani giri mai hawa uku a Kano, inda nan ne zai zama hedikwata na wannan gidan talabishin. Kuma za mu mai da hankali akan abubuwa guda huɗu. Na farko, raya ilimi, kamar yadda almajadul ilmiya take. Darussa za a ba malami ya sa littafi daga bango zuwa bango, jama'a suna bi daga gida ana musu jarabawa suna ci. Sannan ɓangare na biyu, za mu raya al'adunmu na musulunci. Zuwan Shehu Usman Dan Fodiyo da tutar da ya kafa da masarautun nan duka, za mu dawo da martabarsu, a daina kiransu sarakunan gargajiya, a dawo musu da ƙimarsu, musulunci ya kafa su. To za mu yi tarihin yadda wannan tuta take kafin zuwan Bature da bayan zuwan Bature da bayan tafiyar Bature, da kuma yadda wannan gidaje suke da tasiri. Sannan kuma akwai malanta da malamai a ƙasar Hausa. Malamai suna ta tafiya ba a aje tarihinsu ba, ba a aje abubuwan da suka yi ba. To da haka kowace jiha za mu ɗauki tarihin malamai 100 da suka shahara a wannan jiha, ɓangaren fiƙihu da hadisi da ƙur'ani da majalisi da huɗubobi masu koya, waɗanda za mu yi wato documentary akan tarihin malamai 100 na kowace jiha daga cikin jihohin arewa nan za mu sa a cikin wannan. Sannan kuma akwai bunƙasa sana'o'i da koyar da sana'o'i na matasa. Za mu ja matasa sosai a jiki waɗanda suka ƙware a sana'o'i daban-daban, za su zo su dinga wata rana ga an yi hira da mai yin aski ya faɗi yadda ya ci gaba a harkar aski, wata rana a kirawo kafinta, wata rana a kira kaza, shi kuma a haɗa shi da matasa a dinga koyar da sana'o'i. Sannan za mu jawo mata da ƙananan yara, saboda mun fahimci su ake so a yi amfani da su a yaƙe mu. Kowa yau sai ya ce mace da yaro, to ina uban yaron, ina mijin matar? A gani inda dai tana da miji, shi kuma yana da uba. Amma saboda a yaƙe mu an san muna da rauni akan ƴaƴanmu da matanmu, sai ake nema a janye mana su. To akwai tashoshi masu dafi da suna harin mata, suna harin yara. Saboda haka dole ne mu jawo matasa, mu jawo yara, mu sa su a cikin wannan talabishin a ƙara bunƙasa. Ba wa'azi mu kawai za mu yi ta sawa ba, an gama wa'azi a shiga wa'azi. Akwai waɗanda suke yin wannan gidajen talabishin ɗin mu, Allah saka musu da alheri. Amma mu wani ɓangare za mu ɗauka na wayar da kan al'umma ɗin akan ilimi. Kamar yanzu wannan profesa ne alo. Kagan ka gayyato shi kace zo maka program akan Combine, wato yaya za ka yi da shari'ar ƙasa da shari'ar musulunci, kuma meye mahimmancin amfanin karanta law. Da an ce duk wanda ya karanta law da wanda ya kaza ya kaza ya kaza lankwasa ni da kaza kaza kaza, to meye amfanin wannan ga al'ummar musulmi, meye tasirinsa, yaya shi kansa tsarin mulkin Najeriya yake, yadda za a wayar da kanka a kansa. Kaga ka ba wannan aiki. Ga wancan barista, ga shi nan yanzu yana, muna fata shi zai zama chief judge nan gaba kaɗan na jihar Gombe gaba ɗaya insha Allah. Shine alƙalinmu na shine lauyanmu na wannan wadda da'awa. Duk rigingimin nan da ake, an kai mu ƙara akan wata ta musulunta shekarunta bai kai ba, shi ke zuwa kotu. Duk rigingimin nan shi da shi ake ta fafatawa. To saboda haka kun ga iran su ya kamata a ce suna da program akan wannan. Yanzu haka akwai Professor Sani Malumfashi, yana mana tarihin bil'adama, yaya ɗan adam yake a sociology a wajen da kuma addini, yadda aka ɗauki ɗan adam, tunaninsa, lissafinsa, kukansa, dariyarsa, baƙin cikinsa, farin cikinsa, saransa, sukansa, harbinsa, ɗaurinsa, ya ɗaure ya ɗaure a kai masa, duk dai mutum ne yake ta tafiya a cikin waɗannan. To yanzu ya fara mana program akan bil'adama a mahangar sociologist da kuma mahangar addini. To irin waɗannan za mu ɗaɗɗauko da ilimin muka, za a kirawo masu ilimi, za a dinga bi jami'o'i ana hira da ɗalibai akan manufarsu. In ka gama jami'a ina za ka, me ya shigo da kai jami'a, me kake yanzu, in ka gama ina za ka? Da kuma retired, waɗanda suka yi ritaya suka ba da gudunmawa, ko sun shekara 35 suna aikin gwamnati, ko sun shekara 60 a rayuwa, an ajiye su a gida, mu za mu ɗauko su mu ce dawo, retired not tired, zo a yi aiki tare da kai na abin nan. Da dai waɗannan so muke mu tayar. Kowace local government za mu ga professor nawa take da shi, doctor nawa take da shi, ƙoƙarin me ake yi. Akwai local government ɗaya a kudu za ka ji tana da professor 50, kuma sun kafa wani kwamiti na taso da ƙananan yara da suke tasowa da ilimi. Saboda haka ba za ka yi ritaya ka tafi ɗaki ka kwanta ba, sai ka fito a yi aiki. Muna da program akan wannan. To so muke mu ɗauki arewa gabaki ɗaya, mu raya al'ummanmu, mu tashi matasanmu daga bacci. Yan daban nan da suke ta sare-sare, so muke mu jawo su, sai dai su zo su sare itace, amma ba su ƙara sare mutane ba, ba za su ƙara kashe kowa ba insha Allah, sai dai su kashe ɓera, yawa, sai dai su kashe gafiya. Amma muna so mu ja hankalin matasa cewa saran al'umma ba shi da kyau, ku zo mu tafi tare da ku. Waɗanda suke shashanci, so muke duk mu jawo shi a zo a daina shashancin nan, al'umma ta tafi gabaki ɗaya, mu tayar da ruhin san juna da kishin juna da kishin ƙasarmu da kishin al'ummanmu da san ci gabanmu. A ga cewa da ka fito gona zaka, wani ya ce ya je wata ƙasa ya ga saboda ɗan adam ɗin da ke fitowa da safe har traffic ake da shi na ɗan adam, sai an ce kai ku tsaya, waɗannan ku zo ku wuce, saboda za a tafi kasuwa. Duk a ƙasa an fito, sai a ce ku tsaya kai, waɗannan su wuce, sai waɗannan su wuce, sai a ce to ku kuma ku wuce, ku kuma ku tsaya. Ɗan adam zunzurutu, asuba ta yi, kowa ya fita ya tafi nema. Yadda ake a Legas, ƙarfe 4 baka tashi ba, ba za ka iya zuwa wurin aiki ba. Ƙarfe 4 kan ka bari 4 ta maka kama kara. Za mu je wani guri, 3 aka tashe mu, aka ce gari ya waye, muka ci kamar ya gari ya waye, aka ce inda za a in ba a fita 3 ba za a can ba. Saboda haka sai dai kai sallah asuba a can, in ba haka ba gosulo zai tare ka. So sun ma kori bacci gaba ɗaya kawai. Duniya ake nema zunzurutu. To kai da kake son ka samu duniya ka samu lahira, bai kamata kai wasa da wannan al'amari ba. So muna da al'umma, muna da resources, muna da jama'a, muna da ƙasa, muna da gurin kiwo, muna da gurin noma, muna da sana'o'i, amma duk mun watsar da su. Kowa ya gama takarda yana nema a bashi aiki, kuma ga aiki nan a gidansu, ga aiki a unguwarsu, ga aiki a gonarsu, ga aiki nan a cikin duwatsu, akwai arziki da Allah ya zuba. To wannan shine tunaninmu na buɗe wannan sabon gidan talabishin. Muna fatan aka yi launching ɗinsa za ku sha mamaki, za ku ga irin tsare-tsare da za mu fito da su waɗanda za su raya al'umma. Duka malaman nan kowa akwai abin da aka bashi zai dinga gabatarwa. Ba za mu dinga ɗaukar lacca na kan hanya da titi ko kuma abin da mafi yawa muna saka ba. A'a, darasi za a baka, a baka littafi ka je kai nazari. Ƙwararre ne kai a rabon gado, zo kai mana program. Kuma sannan ɗaliban da suke zuwa za su dinga aiko maka tambayoyi, kuma za ka dinga bibiyar su, kuma za ka dinga ba da certificate ga waɗanda suka yi ƙoƙari, kuma ana bugo maka waya ana tambayoyi. So muna da tsare-tsare masu yawa. Fatanmu duk wannan buri ne fa, babu shi a ƙasa. So da an ce kakka zauna ba ka da buri. Eh, wai ba sakwace aka ce kai, ice nan da shekara 10 zan yi kaza, bayan wata 10 zan yi kaza, bayan 20 zan yi kaza, bayan 30 zan yi kaza. Aka ce mutuwa ba, ya ce wa ka biɗa gwani, ni ka biɗarta ko ka ita ka biɗata. Son ta zo muna aiki sai mu wuce kawai, in ba ta zo ba sai a ci gaba da aiki. So da haka wannan aikin ina gaya muku ne matasa, saboda na san abin da Allah zai mai da ku nan gaba. A cikin ku na akwai 'yan kasuwa, a cikin ku akwai ma'aikatan gwamnati, A cikinku akwai 'yan siyasa, a cikinku akwai jami'an tsaro, a cikinku akwai watakila gwamnan Gombe na can can gaba ma yana zaune a nan ba mu sani. Domin muna cusa muku manufa, muna cusa muku ku tashi da kishi na kanku, ku tashi da kishin sana'a, ku tashi da kishin al'umma, da kishin addini, da kishin yankinku. To wata rana wannan abin ya shige ka, wata ka ce Allah sarki, wata ran malam ya taɓa gaya mana a wajen karatu kaza kaza kaza, yanzu abin ya shige ka. Wannan muke so mu gina, muna fata kuma Allah ya yi mana wannan gaba ɗaya. Allah muna roƙonsa ya shiga al'amarinmu, ya sassauta mana, ya kawo mana sauƙi. Abinda muka faɗa daidai, muna godiya ga waɗannan manyan malamai da suka samu dama, musamman shi Profesa Mansur Isa Yelwa wanda ya taso daga Bauchi, da shi da waɗannan manyan abokai nasa suka taso musamman suka zo a wajen rufe wannan tafsiri, da kuma shi Malam Musa Adam Mai Hula. Abin mamaki shine shi kansa Sheikh Adam Mai Hula ɗin yana zaune, shi ma Musa Adam Mai Hula ɗin yana zaune. Bisa nake kiransa Mai Hula za sakan. Amma mai hula mai lamba ɗayan ga can a zaune, bawan Allah da rawani. Da daɗi a ce kana da'awa ta musulunci, babanka yana ciki, kai ma kana ciki. Da daɗi a ce kai ahlus sunna ne, babanka ahlus sunna ne. Da daɗi a ce kana darasi, babanka yana kallon ka, yana jin daɗi a ransa cewa kana karantar da sunna, yana ƙarfafa ma gwiwa, yana ma addu'a. Wannan abin yana da daɗi. Akwai Malam Sadis, Jamilu Sadis, shi ma da na je Zaria na halarci majalisinsu, shi ma babansa yana zaune a gurin, yana ana darasi da shi. Shi ma baban ɗan gwagwarmayan sunna ne, kuma ya zo ya haifi ɗan gwagwarmayan sunna kuma ake ta darasi. To da daɗi irin waɗannan abubuwa. Muna fata Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya sa abin da muka faɗa daidai tun daga farko har ƙarshe Allah ya karɓa. Inda muka kuskure ko tuntuɓan harshe, muna fata Allah ya yafe mana, Allah ya shiga lamarinmu, Allah kada ya bar mu da kanmu ko da kiftawa ido ne. Wannan dare da Farfesa Mansur Isa ya ce mana dalilai sun rinjaye cewa ana sa ran shi da Lailatul Qadari, to yanzu ka je kawai kai alwala, ka yi alwala, kai ta sallah, wanda za su yi a masallaci su yi, wanda za su yi a gida su yi, duk ya halatta. In kana jin bacci, a sai gari zai waye a gida ba. To Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
A takbir! Ko kuna jin bacci ne? A takbir! Masha Allah, an saurari takaitacciyar nasiha daga malaminmu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Jama'a saurara, ba gama ba, saurara, kana tashi. Kana tashi, a zauna, a zauna, a zauna jama'a, a zauna. A zauna, a zauna, matasa a zauna. A zauna, a saurara. Hizba ku taimaka da Allah wurin. To, mai jawabi na gaba da za mu gayyata shine abin da muke wa wanda muke kira tushe masomin dawa. Domin duk wani aikin alkhairi a Gombe, idan ka je ka bincika, sai ka same shi a ciki. Shine Sheikh Muhammad Bello Doma, wanda duk wani aikin alkhairi da ya shafi addinin musulunci a nan Gombe sai ka same shi a ciki. Malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bari in fara da addu'a domin kada ta kubce min, cewa wannan buri da Fadilatu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ambata mana, wanda ake da shi a cikin wato ayyuka waɗanda ake fuskanta, muna roƙon Allah Maɗaukaki bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, Allah Maɗaukaki ya tabbatar da waɗannan buri ɗin. Allah ta'ala ya amfanar da al'ummar musulmi da waɗannan abubuwa wanda malam yake ta shishiryawa. Muna godiya ga Allah Maɗaukaki da ya sake nuna mana wannan irin rana, kuma ya azurta mu da halartan wannan taro mai albarka. Muna ƙara godiya a gare shi, muna roƙonsa da ya ƙara mana irin wannan falala ɗin, Ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Zan yi tabannin abubuwa da Honorable Prof Fadilatu Sheikh Mansur Isa Yalwa, wanda lokacin da ya shigo tare da tawagarsa na ji daɗi, na yi murna, na yi farin ciki, sai da na ji kamar ina tsuma haka. Malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi da wannan zumunci ɗin. Allah ta'ala ya cika lada. Ina cewa ne ina mai tabannin bayanan da ya yi dangane da Fadilatu Sheikh da kuma tabannin abubuwa da Malam Musa Adam Mai Hula ya ambata, da yake su masu ɓarota ne. Na daɗe ina jin waɗannan abubuwa da Malam Musa Adam Mai Hula ya faɗa, wallahi tsawon shekaru, cewa tabbas akwai abin da Allah Maɗaukaki yake nufi da Malam Aminu Ibrahim Daurawa a wannan ƙasa ɗin da kuma duniyar musulmi gaba ɗaya. To amma dai mu ba za mu abin nan faɗa ba, sai su malam ne za su ambata wannan jaharan. Muna fatan Allah ta'ala ya sanya albarka, Allah ta'ala ya yi tsawon kwana, ya tsawaita rayuwa, ya sanya albarka a ciki, ya wato ƙara hikima da kuma wato basira a cikin ayyuka da ake gabatarwa na wato da'awa na addini. Muna fatan Allah ta'ala ya haɗa mu gaba ɗaya a cikin wato ladan wa'annan ayyuka ɗin. Malam, ba za mu iya ambatawa da kalmomi ba, sai dai kawai abin da zukata suke ji. Za mu ci gaba da yin addu'a, Allah ya ƙara wannan basira ɗin, ya ƙara hikima, ya azurta ka da dukkan abin da wato ake buƙata na wato adda'iya da wato malami rabbani wanda yake buƙata min alkhisal wal mazaya da dukkan irin alkhairi wanda wato ake buƙata domin kaiwa zuwa ga ƙarshen duk inda ake iya kaiwa a cikin irin waɗannan ayyuka ɗin. Muna masu ƙara addu'a cewa Allah ta'ala ya kare daga dukkan abin da yake iya zama wato fitina da jarrabawa, ya ba da kariya har zuwa wato ƙarshen matsaf a cikin waɗannan ayyuka ɗin. Mu kuma muna fatan Allah ta'ala ya ƙara wato tabbatar da mu cikin waɗannan ayyuka ɗin, ya karɓa mana, ya kuma wato sanya mu daga cikin waɗanda suka dace a cikin wannan wata mai albarka. Ga malam ya yi mana fatawa cewa tabbas wannan ita ce abin nan, wannan shine daren da ake fatan ya zama daren Lailatul Qadr. Malam kuma ya zo ya ƙara tabbatarwa akan haka. Muna fatan Allah ta'ala ya ba mu dacewa, ya karɓa mana ayyukanmu, ya sanya mu daga cikin wayanda suke makbulin. Hada, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. To alhamdulillah, kamar yadda tsare-tsare suke tafiya a wannan gaba, za mu gayyaci uba a wannan tafiya wadda shine hakimin Doma da ke masarautar Gombe, Alhaji Abdullahi Mai Kano Doma, domin ya zo ya yi jawabi na rufewa. Daga bayan ya yi jawabi, za mu gayyaci ɗaya daga cikin, ko in ce shugaban gwagware a majalisin, Farfesa Mansur Isa Yelwa, da ya zo ya rufe mana da addu'a da karatu na daga Alkur'ani mai girma.
Allah Rama Abdurrahim.
Alarama Ibrahim Mansur Isa Yalwa. Ranka da bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يهدي الله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم يا إخوان المسلمين. الحمد لله, kamar yadda muka gani, Allah ya kawo mu lokaci ko rana da za mu sake shaida rufe tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan dare, a kuma wannan lokaci, a kuma wannan shekara. Babu shakka bayanai sun gabata, kuma alhamdulillahi mu babu abin da za mu ce ma musamman shi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, sai dai mu yi masa fatan alkhairi, musamman kamar addu'o'i da magabata suka yi na kan cewa bisa ga dukkan alamun Allah ne dai ya san abin da ya bar mana malam. Kuma za mu yi fatan duk abubuwan fatan alkhairi da ake a game da shi, Ubangijin Allah ya tabbatar mana da shi. Ya faɗi bayanai da kalmomi da dama wanda nufin Allah, kuma a wannan lokacin sai mu yi fatan abubuwan Allah ya tabbatar mana da su. Musamman ya yi addu'a ya ce babu mamaki a shekaru a gaban gaba gaba can, ba mamaki a cikin taron nan akwai ko gwamnan Gombe ko shugaban ƙasa ma ko dai wani babba. Sai mu yi fatan Ubangijin Allah tabbatar mana da wani daga cikinmu wanda zai jagoranci wannan jiha tamu ko kuma ƙasa baki ɗaya. Ba don komai ba sai don saboda musamman bisa ga dukkan alamu zai kawo mana canji da sauƙi a cikin rayuwa. Ubangijin Allah tabbatar mana shi. To, bayanai na nan shine ba za mu gushe ba, dole za mu gode musamman su kwamiti na da'awa na jihar Gombe ƙarƙashin jagorancin shi Dr. Muhammad Lawan. Babu shakka abubuwa da suke kowa ya sani, hidima suke ma addini. Duk inda ka gansu, ina za ka je harka na addini, me za mu yi akan addini, taya addini zai ci gaba. A yanzu ne ma nake ƙarin samun bayanai wasu cases da suke yi na aƙalla a wannan shekara sun yi cases wajen guda 191, wanda inda za ka zaga kotunanmu ga his lordship can ya san kan akwai kotuna da dama a shekara ma ba sa irin wayannan cases. Sai mu yi musu fatan alkhairi, Ubangijin Allah ya riƙi gwiwansu da hannunsu, ya sa su yi adalci a duk wani shari'a ko sasantawa da za su yi. Allah taimake mu. Haka kuma za mu yi farin ciki ga abubuwan da suka faru musamman a wannan ɗan takaitaccen lokaci. Yau dai 26 ne muke ga Ramadan, amma a bisa ƙididdiga an ce an samu wayanda suka musulunta wajen mutum 41. Kaga ba komai yaka jawo ba sai ci gaban musulunci, tunda akalla kusan kowane rana ya fi mutum ɗaya suke musulunta. To inda za a ci gaba da haka, kaga musulunci dai alhamdulillah sai mu ce gyara. Allah ya nuna mana lokacin da musulunci zai ƙara ƙarfafuwa a cikin wannan ƙasa tamu. Ubangijin Allah ya taimake mu. To a bayanai na duka ni jawabin godiya ne aka ce daman zan yi musamman ga baƙi da suka zo ƙarƙashin jagorancin shi Professor Mansur Isa Yelwa. Za mu yi fatan Ubangijin Allah ya ƙara haɗa danƙon zumunci. Yadda suka zo lafiya nan, Ubangijin Allah mai da kowa gida lafiya. Za kuma mu yi fatan Ubangijin Allah sa wani lokaci ba sai ranar rufe wannan tafsir ɗin ba. Za mu roƙi shi Prof ya sa lokaci da jadawali da zai rinka ziyartar mu, kamar yadda wasu suke faɗa sai gari ya waye, in ya so ya zo mu baje masa fili a nan, in ya so ya yi duk abin da za a har gari ya waye. Za mu yi fatan Malam Allah ya saka amsa a samu lokaci da za a shirya, don muna buƙatar sa. Mun riga mun san shi, mun san abubuwan da yake musamman a wajen matasa. Allah ya taimake mu. Kuma kamar yadda aka faɗi na ce ni jawabin godiya ne. Za mu yi fatan Ubangijin Allah Ya mai da kowa gida lafiya. Kuma musamman a dare yau da za mu tinkara na dare, muke tsammanin dare Lailatul Qadari, mu sa magabatanmu nan wanda duk Allah ya musu rasuwa, musamman wanda muka sani suna cikin gwagwarmaya a wannan tafiyan nan, Ubangijin Allah kai haske kabarinsu, Allah ji kansu. Mu ma da muke raye, Ubangijin Allah sa mu dace da duk abin da za mu roƙa. Allah ya taimake mu. Malam, muna godiya, Allah kuma ya sa damu da alkhairi. Daga ƙarshe zan mika taziyata ta musamman musamman ga shi Malam Ibrahim, shi Malam Ibrahim Abdurrashid, shi ma akwai iyalinsa da ta rasu kwanan nan, ita ma Allah ya jikanta, Allah ya saka, Allah kuma ya gafarta mata. Yan uwa, mu kwan lafiya. Assalamu alaikum.
Masha Allah, an saurari jawabi na godiya daga hakimin Doma, Alhaji Abdullahi Mai Doma, inda ya faɗi bayanai na godiya musamman ma ga manya-manyan bakinmu da suka zo wannan majalisi. A halin yanzu zan yi amfani da wannan dama domin na gayyaci Alarama Ibrahim Mansur Yelwa domin ya zo ya rufe mana da kaɗan daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Kai addu'a sai ka rufe da
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم.
To alhamdulillah, a takbir, a takbir. To da wannan.